Bismillahir Rahmanir Rahim. Wayewa ko iskanci. Babi na 21. Wadda ta ga halin da Isha take ciki, wani sabon kuka ta dasa. Babu wanda ya hana ta. Bayan ta nutsa ka ba su damar shiga. Isha kam tana kwance har yanzu bata farfaɗo ba, ga oxygen a hancinta, kamar babu rai a tattare da ita. A ɓangaren Samir kuwa ya samu sauƙi, sai iskanci yake zuba wa jami'an nan. Waya za su fa ba mara lafiya ba ne. Yayi ta gaya musu magana son shi saboda babu damar taɓa shi. Wai har cewa yake yi sai ya sa an ɗaure su. Duk bai san abin da ke faruwa ba, dan bai san an samu Isha ba bare kuma yaran shi. Sai da aka tabbatar da ya samu lafiya sannan aka taho da shi wajen DSP Ali Sani. Nan ya kalli Samir bai ce masa komai ba. Kana ya ba da umarnin a zo da yaran Samir. Ana shigo da shi, Samir hankalin shi ya tashi. Nan aka ce wa yaron ya faɗi abin da ya sani game da sace Isha. Ai kuwa nan take yaron ya kwashe komai ya faɗa. Duk da dama ya riga da ya gaya musu. Yana so Samir ya ji ne da kunnensa. Inspector Jangwarza ne ya kalli Samir ya ce masa, "To kaji, me za ka ce?" Samir da ya ga ƙarya ta ƙare mai aiko ya amsa laifinsa yana mai bada haƙuri. Inspector Jangwarza ne ya numfasa ya ce masa, "Ina, ai kai kotu ce za ta yanke maka hukunci daidai da abin da ka aikata." A ɓangaren Isha kuwa, kwanan Isha 2 a asibiti kana aka samu kanta, amma ta kasa magana sai dai ta kallon mutane. An yi gwaje-gwaje sosai a kanta, an yi sa'a ba a yi mata fyaɗe ba. Sai dai ɗaurin da ta sha sannan aka ɗinga amfani da duk jikinta don biyan buƙata, da kuma yunwa da ta so ta hallaka ta. Anti Nusi ta ɗinga kulawa da ita sosai. Jeboy ya shigo, Anti Nusi na bata abinci. Dinna ta ɗaga kai ta kalle shi, bata sake kallonsa ba. Gyara tsayuwarsa ya kana ya kalli Anti Nusi ya ce mata, "Anti Nusi, ya mai jiki?" Anti Nusi ce ta amsa da cewa da sauƙi. To Allah ya ƙara mata lafiya. Ta amsa masa da amin kamar za ta yi kuka. Suna nan zaune shiru sai ga Inspector Jangwarzo ya shigo ɗakin. Suka gaisa da Jeboy da kuma Anti Nusi, ya gabatar masa da kanshi sannan ya ɗora da cewa, "Na zo ne mata wasu ‘'yan tambayoyi ne domin wanda ya aikata mata wannan abin yana hannunmu, kuma ya amsa laifinsa." Anti Nusi ce ta kalle shi da sauri. A nan ne ta kai dubanta ga Jeboy, ya girgiza mata kai alamar tabbatarwa. Cikin sauri ta kalli Jangwarzo ta ce masa, "Mun gode, Allah ya saka da alkhairi." Sai dai ba ta iya magana har yanzu. Jeboy ne ya miƙe da sauri yana kallon Isha jin an ce ba ta iya magana. Ita ma kallon shi take tana hawaye. Inspector ne ya sake jajanta musu sannan ya ce su ɗauki lauya don za a gabatar da shi a kotu. Anti Nusi ce ta numfasa sannan ta ce masa, "Shikenan, mun gode." Fita yayi daga ɗakin yana cewa Allah ya bata lafiya, suka amsa da amin. Anti Nusi ce ta kalli Jeboy ta shiru. Shi ma gyaran murya ya kana ya ce, "Anti, kar ki damu, za mu samu lauya. Za kuma a yi duk abin da ya kamata insha Allahu." Nan ta yi mishi godiya har da hawaye a fuskarta. Isha tana jin duk abin da yake faruwa amma babu bakin magana. Ta tausaya wa antin tata yadda ta damu da ita ƙwarai da gaske game da rashin lafiyar tata ɗin. Wannan al'amari da ya faru ga baki ɗaya ya tsaya wa James Baby a rai. Cin amanar ta yawa, duk da ita ma dai an taɓa mata, amma bai kai wannan ba. Ga baki ɗaya wannan yanayin ya sa ta daina jin sha'awa ma kwata-kwata. Haka kawai sai ta riƙa jin kaɗaici a rayuwarta. Lallai tana buƙatar kafaɗa, wato wani wanda zai kasance da ita yayin da take cikin damuwa. To amma a ina za ta samu? Kuma ita da bata da sha'awar ɗa namiji, gashi ta macen mata daina ji. Nan wata nadama ta zo mata har da kuka tana roƙon Allah ya yafe mata. A wannan yanayin kaɗaicin da take ji ya ƙarar mata. Gaskiya tana buƙatar wanda za ta kwantar da kanta a kafaɗarsa, ko kuma a jikinsa yana rarrashinta cike da so da ƙauna. To sai dai mu ce Allah ya baki miji na gari, James Baby. Idan kuma akwai wani daga cikin masu sauraro to ya yi magana. Mu kan mu sha biki sati mai zuwa. Kun san auren masu kuɗi ba a ɗaukar lokaci. Ato, Allah da ya samu dace duniya da lahira. Amin amin. To a yau ake zaman kotu domin yankewa Samir hukunci. Anti Nusi ta zo har da ƙawarta Zara. Sannan Jeboy ma da James Baby su ma sun zo. Bayan alƙali ya shigo aka yi duk abin da ake yi na zuwansa. Sannan ya ba da umarnin gabatar da ƙara ta farko. Nan aka shiga karantowa. Lauyan su Anti Nusi ya ce wadda ke ƙara yanzu haka tana asibiti kwance ba ta iya magana, amma wanda ake ƙara yana nan. Na aka kira sunan Samir ya taso. Ko da Anti Nusi ta ga Samir kasa fahimta ta yi, "A'a, to me yake yi a nan?"
Samir ne ya je ya tsaya inda aka tanada don amsa tambayoyi. Lauyan su Isha ya nemi izini wajen mai shari'a. Nan ya ba shi damar karanto zargin da ake yi wa Samir. Ai kuwa nan take Samir ya zayyano komai. Mai shari'a ne ya ce, "Ina lauyan wanda yake kare mai ƙara?" Samir ne ya ce, "Ban da shi lauya." Alƙali ya kalli Samir ya ce masa, "Ka ji abin da ake zargin ka da shi? Kana da abin faɗa ne?" Samir ne ya kalli alƙali ya sunkuyar da kansa kana ya ce masa, "Ban da shi ya mai shari'a." Mai shari'a ne kuma kallonsa ya ce masa, "Kenan ka amsa laifinka?" "Eh, ya mai girma mai shari'a, na amsa. Amma ina neman wannan kotu mai adalci da ta sassauta a bisa laifina da na yi ba tare da na bata wahala ba." A ɓangaren Anti Nusi kuwa har su mata aka fita da ita zuwa asibiti. Ta kasa yadda Samir ne ya yi wa Isha wannan ƙullin. A ƙarshe dai mai shari'a ya aika Samir gidan gyaran hali na shekara 8 saboda cin zarafin ‘ya mace da ya yi. Da a ce da fyaɗe da abin ya fi muni. Kuma an sassauta mishi ne saboda ya amsa laifinsa, da kuma roƙon kotu da ya da ta sassauta mishi saboda ya amsa laifin nasa. Yaron shi ma an aika shi gidan gyaran hali na wata 7 saboda taimakawa Samir da ya yi wajen aikata ɓarna. To alhamdulillahi Anti Nusi da Isha kam jiki ya yi sauƙi. Sai dai har zuwa yanzu Anti Nusi kallon abin da Samir ya yi musu take kamar a mafarki. Ashe makashinka yana nan a tare da kai. Gabaki ɗaya wata nadama ce take zuwar mata. Bayan kwana 2 aka sallame su suka koma gida. Kowannensu suku-suku kamar waɗanda aka yi wa mutuwa. Jeboy ya zo gidan shi da Jamsi Baby. Isha kan mamaki abin ya bata. Ashe dama ‘yan uwa ne? Dan ta ga kamanni a tattare da su. Bayan sun gama gaisawa ne tare da jajanta musu, Jeboy ya kalle su ya ce musu, "Ku shirya na mayar da ku gida, a kuma can nake so a ɗaura min aure da Isha, na dawo da ita nan." Dukkaninsu da sauri suka kalle shi cikin mamaki sannan suka kalli juna. Katse musu tunani Jebo yayi da cewa, "Anti, ya kamata duk wannan abubuwan ya dakata haka. Babu buƙatar ki irin wannan rayuwar, duk da dai na san ba da son ranki kike wannan rayuwar ba. Saboda haka zan mayar da ku gida cikin aminci. Zan kuma yi ƙoƙarin goge taban da ake kallon ki da shi, duk da dai ba lalle ne gogu duka ba." Anti Nusi da Isha hawaye kawai suke yi. Isha da kukan ya ci ƙarfinta bedroom ɗinta ta shiga da gudu. Jeboy ne ya ce wa Jamsi Baby ta je ta dawo da ita. Bayan ta dawo da ita ta zauna a tsakiyar su Anti Nusi da Isha. Sannan ta kalli Anti Nusi ta ce mata, "Yar uwa, na san tunanin da kike yi, kar ki damu. Na san tunanin kike yi da wanne idanuwa za ki kalli mahaifinku, ko? To ai yanzu haka a wanke kike a gunsa. Saboda Big Bro ya yi duk abin da ya kamata wajen wanke ki a gare shi." Kallonsa Anti Nusi take cikin mamaki. Jeboy ya yi murmushi ya kuma kallon ta kana ya ce mata, "Tun lokacin da na sa aka yi min bincike a kanku, na riƙa tsara yadda zan tunkari mahaifinku da wanke laifinku a gare shi. A ƙarshe na nuna masa kuna aiki a ƙarƙashin kamfaninmu ne. Daga baya wani abu ya faru har ana buƙatar iyayen ma'aikata ko kuma wani majiɓancin al'amarin mutum. Sai na fahimci ba ku da shi. Shi ne kuka gaya min abin da ya faru har kuka baro gida. Kuma na yi masa alƙawarin zan dawo da ku." Wani hawayen farin ciki na dukkaninsu ya lulluɓe idanuwansu. Anti Nusi magana take sanyi amma bakinta ya kasa furta komai saboda kukan farin ciki. Amma kamar godiya ce take sanyi masa. Jikin Jeboy ne ya yi sanyi, ganin Isha tun da James Baby ta dawo da ita kanta yake ƙasa. Tashi ya bar gidan dan ba zai iya jurar ganin su cikin wannan yanayin ba. Kai tsaye gida ya koma. James Baby kuwa zama ta da su tana ɗebe musu kewa. Ita kanta wani sauyi take ji. Ita kanta wani sauyi take ji wanda ta kasa gane ko na menene. Kuma kamar har yanzu tana jin kewa, kewa irin wadda dai take ji a baya. Tana buƙatar wani wanda zai riƙa rarrashin ta ya gaya mata kalamai masu daɗi da sanyaya rai. Bayan kowannensu ya dawo nomar har suka ci abinci sannan James Baby ta ce za ta koma gida. Nan suka ce ta kwana a nan, ta ce musu a gida za ta koma. Ba su matsa mata ba, don har rakiya suka yo mata. Dama ta yi waya da direban gidansu ya zo ya ɗauko ta. Tunda da motar J-Boy suka zo kuma ya tafi abinsa. Tana komawa gida ta samu Daddy ya musu surprise na dawowa. Tana komawa gida ta samu Daddy ya musu surprise na dawowa gida. Ya saba idan zai dawo gari sai ya kira su gashi nan a hanya. Kamar yadda idan zai tafi suke masa rakiya. Wannan karan bai gaya musu ba. Sun yi murna sosai, musamman ma J-Boy. Saboda Daddy ya dawo a lokacin da ya kamata. Lokacin dinner na yi suka haɗu a babban dining room suna cin abinci. Mommy ce ta fara magana a hankali. "Son, ina alkawarin da kai mun?"
Joyboy ne ya murmushi ya kalli Mom ya ce mata, "Mom ba ta da lafiya ne. Yau aka sallamo ta daga asibiti, amma insha Allahu zan kawo miki ita. Ni da nake so ma a yi abin nan da wuri." Ya faɗa ba tare da jin kunyar komai ba. Daddy ne ya murmushi kana ya ce masa, "What a good news. Ka san kuwa kaɗan ya hana na haɗa ka da yarinyar abokina?" Joyboy ne da sauri ya murmushi ya kalli mahaifin nasu ya ce masa, "Daddy, Mom ma ta so yin haka, kawai Allah ne ya taimake ni." Gaba ɗayansu ne suka sanya dariya. Jamsi Baby tana jin su bata ce komai ba, sai murmushi kawai da take yi. Ta san ba za a gama zancen nan Momi bata sanyo ta ba. Don masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Ku dai kar ku manta ku ci gaba dai mana subscribe dan na alamar ƙararrawar sadarwa fi sabilillahi saboda Allah. Ta hakan idan kuna yi zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa mu ji mu on top. Kun san mutanenmu, nasarar mu ita ce taku a koda yaushe, kuma nasarar mu tana tafiya tare da ku ne. Mun gode, bye bye.